Ya ‘yan uwa, mutuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko kaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya. Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya don kakkaɓe ɓarna da gyaran tarbiyya. Burinsa al'umma su wanye lafiya, me za mu ce da Rasulu sai dai godiya. Duka rayuwar Mahamudu ta zanto mana darasi abin lura a dukkan zamuna, ya zamo abun koyin mu shi ya rage mana, mu rabauta yanzu da in kiyama ta tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, duk inda kuke a faɗin duniya, daga wannan gidan TV mai albarka Wisal Hausa TV, ine muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu mai tarin albarka, wato shirin Annabin Rahama. Jama'a masu kallon mu, idan ba a manta ba, muna nan muna bibiyan halayen Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, wato halayen shi masu kyau ƙwarai, musamman ma halayen shi sallallahu alaihi wasallama wanda suka shafi haƙuri da wato haƙuri da rahama da jinƙai da tausasawa. Sallallahu alaihi wasallam yana da ko ya buga babban misali a wannan fage, wanda a so da yawa ana yin wa'innan karatuttukan ne domin mu yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin halayen shi, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya wajabta mana cewa mu ringa koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce: laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Haƙiƙa wato uswa hasana, wato abin koyi mai kyau, ya riga ya gabata gare ku, wato ya wajaba a kanku game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku ringa koyi da shi. Amma wanda yake fata ya samu Allah, ya haɗu da Allah ran tashi alƙiyama salon alin ba matsala, shine zai yi ƙoƙari ya koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yi aiki irin ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muna kawo wa'innan halayen na Annabi sallallahu alaihi, muna bayani, muna ƙara buɗe bayanai a kansu ne saboda mu yi ƙoƙari mu koya ma kanmu ko da ba mu iya ba, saboda ko da baka iya hali na gari ba, za ka iya koya ma kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa: innamal ilmu bitta'allum wal hilm bittahallum. Kaga ilimi baya zuwa sai an koya. Haka haƙuri ba ta samuwa, haƙuri baya samuwa, shi ma sai an koya. Saboda haka zaka koya ma kanka ne, ka kinsa ma kanka ka koya, wato ka koyi haƙuri, ka kinsa ma kanka wato iya yin haƙurin. Saboda haka duka halaye na gari, mutum ko da ba shi da su tare da shi, idan ya ga dama zai iya koya ma kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga babban misali a wurin wa'innan halaye na gari sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muna karantawa domin mu ma mu koyi da shi, ko ma tsira ranar gobe kiyama, kuma mu samu rahaman Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: La innama yarhamu Rahman min ibadihi ruhama. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin bayin shi, shi Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama a cikin bayin shi baya ma kowa rahama sai masu rahama, masu tausayi a cikin bayinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai tausaya maka idan baka tausayin halitta. Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai maka rahama ba idan baka ma wato mutane rahama. Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai tausasa maka a cikin mu'amala ba in baka tausasa mutane. Saboda haka muke ƙoƙari muke bayyana wa'innan abubuwan domin mu koya. Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun kasance muna karanta wani hadisi ne, dogon hadisi wanda yake bayyana hali na haƙuri da tausayi da jinƙai irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai siffofin shi a cikin Attaura da Injila, kamar yadda muka gabatar a karatun da ya gabata. Sa'an nan kuma Yahudawa waɗanda suka yi karatun littattafan nasu, karatu na gaske, ba karatu na ciwa-ciwa irin na wannan lokaci ko na wannan zamanin ba, sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ne na gaskiya, kuma sun san saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam saƙo ne na gaskiya daga wurin Allah. Saboda haka wannan malamin ba Yahudi, sunan shi Zaid ibn Sana'a, ya ce duk wani hali na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗabi'unsa na sani, ina kallon fuskansa ma na gansu kakaf ɗinsu, sai abu biyu kawai suka rage mun ban gani ba, kuma ina son in gani, ina son in san su. Abu na farko, kamar yadda ya gabata a karatun da ya wuce, cewa yasbiqu hilmuhu jahlahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum haƙurinsa da sanin ya kamatansa yana gaban rashin haƙuri ne da wauta da jahilci. Kullum Annabi sallallahu alaihi idan wani abu ya zo wanda wasu idan ba shi ba ne ta da hankali za su yi, a nan ne za ka ga Annabi sallallahu alaihi ya yi haƙuri, a nan ne za ka ga Annabi sallallahu alaihi ya kame kai, a nan ne za ka ga Annabi sallallahu alaihi ya nuna dattaku sosai. Sa'an nan alama ta biyu, la tazidu shiddatul jahli alaihi illa hilma. Ya ce tsananin wauta, idan aka yi Annabi sallallahu alaihi wauta, aka yi mishi rashin mutunci, aka kai matuƙa wurin rashin mutunci, to wannan aikin shi kuma a cikin sifofin Annabi sallallahu da yadda suka samu a littattafansu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yin wannan abin baya ƙara mishi komai sai haƙuri. Annabi sallallahu in aka yi mishi haƙuri yake yi, wannan abin ma ba zai ɓata mishi rai ba, ba za ka ga Annabi sallallahu ya yi fushi ba, a'a, haƙuri wannan abin ma yake ƙara mishi. To Zaid bin Sana'a radiyallahu anhu wa arda din ya musulunta, ya ce fandalaktu yawman fara'aitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wata rana sai na tafi, ina zuwa sai na haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qad aqbala alaihi rajulun yarkabu rahilatahu. Sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama wani mutum ya zo wurin shi yana haye akan abin hawansa. Wannan mutum yana kan abin hawansa ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ho ya ƙul, ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ya ce ya annabin Allah, inna qaumi min qaryati kaza aw min bani fulan, min bani fulan fi qaryati kaza. Ya ce lallai mutane na daga gari kaza, ko kuma mutane na kabilar kaza daga gari kaza, kanu qad dakhalu fil islam, mutanen nan sun musulunta. Wa kuntu wa'adtuhum annahum in dakhalu al-islam an ya'tihum rizqu ragadan. Ni na riga na yi musu alkawari cewa su musulunta, kuma na yi musu alkawarin cewa lallai in sun musulunta arziki zai zo musu, arziki mai yawan gaske, arziki zai zo musu su ci su bari mai yawa. Faqad asabatuhum al-yawm shidda. Halin yau, ɗabi'a irin ta yau wato ta same su, wato halin yau ya same su, sun shiga cikin tsanani fa ya annabin Allah, kuma na riga na yi musu alkawari cewa za su shiga cikin wadata da arziki, Su ci su bari, to fa sun shiga cikin matsala, sun shiga cikin tsanani. Fa akhsha an yakhruju min al-islam. Ya annabin Allah, ina jin tsoron kada mutanen nan su fita daga musulunci tama'an, saboda kwaɗayi. Kama dakhalu fil Islami tama'an, dama tun a farko fa sun musulunta ne saboda kwaɗayi. Nayi na yi su musulunta, sun ƙi musulunta, sai ni musu alƙawarin lalle in kun musulunta za ku samu abin duniya sosai, arziki zai zo muku, ku ci ku bari. Saboda haka ina jin tsoro kada su, saboda wahalar da suka shiga da tsanani da suka shiga, ta sanya su fita musulunci, saboda dama don kwaɗayi suka shiga. Fa in ra'aita an tursila ilaihim bi shay'in min al-mal, ya annabin Allah, idan kana ganin ya kamata ka aika musu da wani abu na daga dukiya, kai musu saƙo na kuɗi na dukiya, litughithahum bihi, ka taimake su, wa jazakallahu khairan, Allah ya saka maka da alkhairi ya annabin Allah. Amma ina ganin ya kamata a ce ka taimake su, ka aika musu da dukiya, kada su fita musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da tausayi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da rahama, kamar yadda muka gabata tun a karatuttukan farko. Annabin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, Allah tabaraka ta'ala ya riga ya ba mu labarin shi da siffofin shi a cikin Qur'ani. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Laqad ja'akum rasulun, haqiqa manzo ya zo muku inji Allah, azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai wahalar da ku, duk abin da zai sanya ku shiga cikin fitina da masifa da wahala, ku shiga cikin mawuyacin rayuwa, mawuyacin hali, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya son wannan abin kuma yana mishi tsanani. Harisun alaikum, kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fata, yana kwaɗayin abin da zai kai ku aljanna ne, yana son abin da zai kai ku aljanna, yana son abin da zai sanya yi muku sababin tsira. Bil mu'minin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ga mummunai ra'uf, wato mai tausasawa ne, rahim, kuma Annabi sallallahu alaihi mai tausayi ne, mai rahama ne, mai jin kai ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ga mummunai yana tausaya musu, kamar yadda muka karanta tun a karatuttukan farko-farko. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce misali na da ku kamar misalin mutum ne da ya kunna wuta. Lokacin da wannan wutan ta yi haske, ta haskaka gefenta gaba ɗaya, sai ƙwari da fari da irin waɗannan ƙwarin da suke faɗawa wuta suka zo suka baibaye wannan wutan. Ni ina fisgansu, ina baya da su. A yana wannan shi kuma mai wutan yana, wanda ya kunna wutan yana kore su, yana kore su, yana kore su, su kuma suna kubucewa, suna fadawa cikin wutan nan su ƙone. Ya ce to ni ma haka nake game da ku, kullum ina jan ƙugunku, ana akhidun bi hujazikum, ina jan ƙugunku, ina ce muku halumma anin nar, halumma anin nar, ku bar wuta, ku kiyaye abin da zai kai ku wuta. Wa antum tafallatuna min yadi, kullum ku kuma fisgiya kuke daga hannuna, kuna yin abin da kuke so. To annabin Allah sallallahu alaihi wasallam mai tausayi ne, kuma baya son ya ga abin da zai kai mutane wuta, baya son ya ga abin da zai yi sanadiyan wato shigan sahabban shi wuta sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wa'annan mutanen sun musulunta saboda kwaɗayi, kuma sun shiga cikin mawuyacin hali. Wannan mutumin ya zo ya same su, ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce to sun shiga cikin mawuyacin hali, a taimaka a kai musu ɗauki da dukiya. Dama sun shiga musuluncin nan ne saboda kwaɗayi, ko musuluncin bai riga ya bi zuciyarsu ya zauna zaman dirshan ba, zai iya fita tunda dama kwaɗayi ya shigar da su. Da musulunci ya riga ya zauna cikin zuciyarsu ne zaman dirshan, To ko za a yanka a giga roƙa a wuyansu ne, ba za su bari ba, ba za su fita ba. Amma tunda ba su kai wannan matakin bayan annabin Allah, a taimake su, a ba su wata dukiya, a ba su kuɗi, a ba su taimako, kada su fita, tunda dama kuɗi ya shigar da su. Zaid ibn Sana'a shi ke wayan wannan hadithin, yana gefe, yana kan yahudancin shi. Faltafata annabi sallallahu alaihi wasallam ila Ali ibn Abi Talib, sai annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya waiga zuwa ga Ali ibn Abi Talib, sirkin shi kuma dan uwan shi, alladhi kana ma'ahu. Ali ibn Abi Talib ya kasance tare da shi. Wa ka'annahu yuridu an yas'al, kamar annabi sallallahu alaihi wasallam yana son yayi tambaya ne, hal indana min al mali shay, shin akwai muna da wani abu daga dukiya, muna da wani abu na dukiya? Idan da shi a ba mu, idan da shi kawo Aliyu a ba su. Faltafata Aliyu ila nabi sallallahu alaihi wasallam, faltafata Aliyun ila nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Sayyidina Aliyu ya juya zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ma ma'ana shay, ma ma'ana min al-mali shay. Ya ce wallahi ya annabin Allah, ba mu da wani abu na daga cikin dukiya, ba komi tare da mu. Ya guli Zaid ibn Sana'a, Zaid ibn Sana'a ya ce fa aqbaltu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni kuma sai na juya zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam, na ce mishi ya Muhammad. Ya ce ya Muhammad, ya kira shi da sunan shi ne, mu ce sallallahu alaihi wasallam, ya kira shi da sunan shi ne saboda ba musulmi ba ne a wannan lokacin. In ba haka ba, Allah tabaraka ta'ala ya hana mummunai kiran annabi sallallahu alaihi wasallam da sunan shi hakaza, yadda suke kiran junan su, kaiwa na kaiwa ne, su ma su ce ya Muhammad, Allah ya hana. Saboda haka bai musulunta ba Zaid bin Sana'a. Ya ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hal tabi'uni tamran fi ha'iti bani fulan ila ajalin ma'lum? Arada an yutiyahu malan ila ajalin ma'lum. Ya ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za ka siyar mun da dabinon wato fadamar suwa ne ko gonan suwa ne zuwa wani lokaci, sanannen lokaci? Shi Zaid bin Sana'a yana son ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam kuɗi ne, yana son ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam dukiya ne ila ajalin ma'lum, yana son ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam dukiya ne, ya bashi bashi, tunda gashi an zo ana bukatan dukiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba fa hidimar kanshi zai yi ba, ba hidimar yan uwan shi zai yi ba, ba hidimar mutanen gidan shi zai yi ba. Ka lura, annabi sallallahu alaihi wasallam taimako zai yi. Wa'insu mutane suka shiga musulunci, ana gudun kada su fita daga musulunci saboda ba su da shi, saboda sun shiga mawuyacin hali. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman yadda za a iya taimaka. Huwa al-bahru min ayyi nawahi ataitahu falujjatuhu al-ma'ruf wal judu sahilu, walau lam yakun fi kaffihi ghayra ruhihi lajada biha falyattaqillaha sa'ilu. Annabi sallallahu alaihi wasallam in dai a wurin kyauta ne da alheri, ya ce huwal bahru min ayyi nawahi ataitahu, yanda ka san kogi haka annabi sallallahu alaihi wasallam duk ta inda, duk ta gaban da ka zo zaka samu ruwa a kogi, haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake, duk ta inda ka zo mishi alkhairi zaka samu. Falujjatul ma'ruf wal judu sahilu. Kyauta shine mene? Shine kwale-kwalen annabi sallallahu alaihi wasallam, ko shine zurfi ko tsakiyar ruwan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal judu sahilu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ta inda ka biyo kyauta yake da shi. Yace walau lam yakun fi kafihi ghayr ruhihi. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallama da ba shi da wani abu a hannunsa sai ran shi, laja da biha, wallahi zai iya yin kyauta da ran. Falyattaqillaha sa'ilu. To mai roƙon annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji tsoron Allah. Idan bai da komi sai ruhin shi, ran shi gaba ɗaya zai iya bayar da ita kyauta.
Saboda kyautan Annabi sallallahu alaihi, haka mai yabon shi yake faɗi. Hakika Annabi sallallahu ya kai matuƙa wurin kyauta. Saboda haka ba kuɗi. Zaid ibn Sana'a, wannan ba Yahudan, yana son ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam bashin dukiya. Shine ke tambayan Annabi sallallahu, za ka siyar mun da gona kaza ka karɓi kuɗi a wurina, ko kuma zuwa lokaci kaza? Muna cikin wannan, an mun ishara cewa ya kamata in tafi wata rabin lokaci. Yan uwa masu kallon mu, zan dakata a nan, a dakace mu sai mun dawo daga wata rabin lokaci, za mu dora daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.